Haka, it means it's serious business. It's political discussion. So of course, ɓangaren jam'iyyar NDC, jam'iyya mai adawa, jam'iyyar adawa, na da wato Alhaji Honorable Jibril Maestro, communication officer na Ayawaso North. Alhaji, ina kwana?
Wallahi muna nan.
Ya mutan Dodowa?
Wani suna fine, suna fine.
Mutanen Dodowa na lafiya?
Mutane Ya Chief Samir.
Ya sarkin? Na Chief
da Galadimansa Abdul Fattah.
Abdul Fattah.
Da Chief Mola da Alhaji Mas shi ma. Kasan akwai sarakai kutukula, akwai da Cambawa.
Cambawa.
Yeah. Su duka suna duba sosai.
Of course.
Da Rashid Block Factory. Fulani.
Alhaji Rashid.
Yeah, Block Factory sun Fulani.
Daga Dodowa.
Yeah, shi kullum bai wasa da Baina TV.
Masha Allah.
Wani abu ko network ya shake ya call na ya.
Masha Allah.
Network na kaza na ce ya sun zo back. Yeah, kowane lafiya, especially my honorable MP Ayawaso North.
Yes,
Honorable Yusuf Jaja da matansa Hajiya Farida Jaja. Kuma Mark Nazo kuma Allah taimake shi da matan shi kuma ya. Da my council executive Alhaji Manaf Wakati, the last person.
All right.
Yeah.
So Honorable Yusuf Jaja. Da so tambaye ka, ya Honorable Yusuf Jaja
It's very, very strong, very strong. And ready for 2024, inshallah.
Action,
Because kullum da shi
He's ready to face Alhaji Ibrahim Sani Van Bell.
No, right? Abin ba batun wannan. He's ready to just support JM to come to power. See, wurin mu nan mun gama. Any I was of for Oh, ba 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 ba.
He's done with Alhaji Sani Van Bell?
Ba wanga is anna suka ce kamar wunni owuwa fiye da. Wunni owuwa fiye da.
Wunni mowa Fiye da.
fiye da.
In ba ka san mutuwa ba, bacci kwana.
ka duba Yeah. An gama batu, ba batu wannan ma. You see, ba mu discuss wannan ma sometimes. Ba ga nazo ba mu wannan ba. Because No.
Oh, kuna da vimo. Kuna garin ga kuka ce we are in a comfortable lead. Aka ci ku da 1 million.
In actual fact, I'm talking about Ayawaso North. Sabu na zo ba ga mai batun ni ban ma san kaman sun cire wani candidate ma ba because
Okay, Honorable Ibrahim Sani Van Bell.
Yeah, because it doesn't kamar lightweight ne.
Chala, an ce guy nan.
America san I'm a regular panel on this program every Tuesday.
No.
Kuma in dai muna real lafiya dai, I'll be coming. You understand me? So when I'm speaking anything now, I'm saying on authority. You understand ko? I will know I'll be coming.
Kana gani kama I hold you responsible one day.
Yeah. It's a sometimes that's why I don't behave like NPP people. Kan san ko. Kama sister na Jamila, I don't behave like them.
Honorable, no.
You understand me? I don't behave like Bawumia.
No.
Because because Amir, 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 in actual fact, ba.
No, No. No.
Kasan where we are today, okay, in this social media, digital era and whatever, I've been the comfort yo, it will come back to you.
Back to you.
So anytime I'm being very cautious. Come as a media, political science student and whatever, whatever I say, I know in the future they will play back. You understand me? So I don't behave like Bawumia ko Jamila. You understand me? So I'm saying this on authority. Come by in Ayawaso North, inshallah, we mun carry. What we need to do is to add vote. Amma shi shi Ibrahim Sani ko ya sunan shi ma?
Allah ya kai mu 7 December lafiya. Alhaji Ibrahim Sani Van Bell.
Oh, okay. Shi ke sunan shi kenan ko?
Na'am.
Oh, okay. Shi ba batun shi, yes.
All right. Allah ya kai mu 7 December lafiya.
Insha Allah.
Hajiya Jamila daga wato Madina constituency. Hajiya, ina kwana? Ya Madina constituency?
Madina na lafiya.
Masha Allah. Yau yana commissioning hostelin kayayi.
Eh, insha Allah.
Ba mu ya je zo Madina yau 1 p.m.
Insha Allah.
Okay, masha Allah. To Allah ya mana ya su Okumkom.
Hukumkom na lafiya. Na use opportunity gangai da shi.
Okumkom. Robert Lamto.
Aikin kirkin da yake yi ma constituent of Madina.
To ba vote mai ba wani ake kirkin ke yi.
Oh, Samu haƙuri, maestro, ka yi magana.
To ba vote mutum ba.
Okumkom aikin da yake duba ya gina school.
Maestro, ka yi magana, magana.
Tun ba vote mai ba o.
Honorable, ai Honorable, ai ba
This is a leader. Ya gina school, ya yi bridges, ya yi hanya, ya cire gullies, that is gutter, ya ba mutane.
ina kuɗi.
Da kuɗin shi.
Yes, da kuɗin shi.
Da kuɗin aljihun.
Ina biyan fees mu, yes, kuɗin shi.
Don na san what happens is- Hajiya, Don na san mostly abin da ke faruwa ne in gwamnati, for instance in Madina, mun san
Allah ya mai alam na shara sannan shi ya shigo.
Lawyer Susu.
Lawyer Susu shine MP. So tun da dai shi ya zama orphan kenan in that sense.
orphan,
Yes.
So in kamar za a yi aiki through the assembly nan da MC na an ka gane sha projects da candidate Na.
Kaga unguwan da yake ma saboda sun san kamar Allah ya taimake shi nan, yasa suna zuwa da problemin su. Kuma mai yi ne yasa shi nan Allah ya ba mu sa da rabo.
Amin.
Ya ba mu dacewa.
Okun ko na kiran ki.
Ya ba mu dacewa da shi. Insha Allah.
So I see
Ya ba shi nasara, ya cire muna ga MP. Ya ba shi nasara.
I see where the Okumkom is coming from.
Ba ga yana
Da suna nasara. Ƙoƙarin da yake yin da 'yan Madina, muna gode mai ƙwarai.
Ma me ya gina?
Gaske yana taimaka ma youth. Yana taimaka ƙwarai ƙwarai.
Makaranta kuma ya gina.
Ubangijin Allah ya ƙara ɗaukaka shi, ya kiyaye shi da sharri kowane ɓangare.
Amin.
Shi ma me ya gina?
So yes, so Okumkom zai face abin ga kenan.
Ya allo ya ba yaran makaranta.
Akwai Sasu, akwai Moses Zak. Da ya fito cikin NDC kuma yasa Madina so far muna nan uku ne.
Okay, but mun san dai so Shi ne NPP da NDC.
Insha Allah. Okumkom.
Yeah, that's Prince Zakaria kenan. Yes. Shi ma independent ko?
Eh.
Okay. Right.
Shi wai ina son procreation, bai so mu je extinction. Don Sasu shi inda wangan shi yake nan, ina so mu je extinction. Shi za ku yana son procreation. Isa mu ma mun ce muna son procreation, isa mu ma muna kawo Robert, insha Allah. Allah ya ba Robert sa da rabo.
To, Allah ya sa mu dace. Don na ce amin yanzu haka na samu problem da 'yan NPP.
Ka ce muna amin.
Na ce a kuma na samu problem da 'yan yasa mu tsaya, Allah ya riƙa haka ne.
Ko kana son bite on Madina candidates su biyu na, because it's like ina da in and out about Madina.
Oh, da dama Madina kake bin ka shiga gida ko?
Very Ina da, because kuma ina da families, they were from Libya quarters da abubuwa.
No.
In actual fact, wurin kuma is just a Yes.
It's a done deal? Ko.
Oh, I'm speaking on your network.
It's a done deal for who?
For Honorable Sosu.
For Honorable Sosu.
Kai kana faɗi mind ka ne.
No, it is about the groundwork.
What groundwork?
It's about the groundwork. Kasa I mean,
We know. We know in politics, the groundwork does a lot.
I mean, Before mu je election 2024 December 7, akwai constituency dan zo baka numbers inda za mu win da ba masana.
I'll be waiting for that. Inshallah.
Yes, I can do like nine regions. Greater Accra, it is an authority. Now san Greater Accra sosai because I've been a communication officer for so many years. So na san and their performance and everything. Kuma na magana da mutane. Okay? And I have a research background.
Kana magana da mutane.
So
The only constant thing in life is change.
Amir, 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 in actual fact, as of today, 20, is it 21st go?
No.
Of May 2024. Na baka Ayawaso East is done deal. Ayawaso North done deal. Madina is done deal.
It's never a done deal.
No, as No, I don't want.
You are saying your
Ni ban magana kaman ba.
You are entitled to your opinion.
That's okay. That's okay.
You are entitled to it.
Allah ya kai mu 7th Lafiya, and I'm sure by 10th December dai kowa ya san matsayin shi regarding the constituencies in nan.
Allah ya gwada muna. Then you know where the power lies.
Yes, so don presidential da yakan ja kaɗan before a zo a gane me ake ciki. Amma dai by 10th December dai mun ga inda lamarin ke tafiya.
Amma Looking at abin da ke tafiya na, Amir, you ke referee ne, central referee ne. Mu yan siyasa da we can talk, okay? Amma looking at abin da ke tafiya cikin Ghana yanzu hakan ga, okay, you know where it is going, and that is His Excellency John Dramani Mahama. There's no two about that, inshallah.
So if you know, why were you complaining? So you know in 2016 now it was heading towards Nana Addo, right? And 2020.
Kowa ya san whatever really happened in 2020.
And we are coming to make a history.
So I think that brings us to our first topic.
Inshallah. That will break
Bawumia ya ce ma President John Dramani Mahama, sorry, former President John Dramani Mahama, wait, you've been there before, where you've been president before. Allow me to also serve as president. Bawumia to wato Mahama, the flag bearer na governing New Patriotic Party, Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia, ya main rival shi John Dramani Mahama, ya ce duwa da ya haƙuri, ya bari shi ma ya samu wannan dama, ya zo ya zama president, don shi ma yana da abin da zai kawo. Wai John Dramani Mahama ya taɓa zama, kuma abin da zai yi Ya samu chance ya yi wani abu, amma shi bai samu chance ya zama president ba tukunna, balatale ababen da yake da shi ya kawo mu mutanen Ghana ba. Na Alhaji Jibril Maestro.
Well,
Ka ji wannan magana ko?
Very well. They mean Wana.
Na Wana.
Wana. Yeah. You see, kaga sometimes ba in Bawumia ya meet saraki hakan ga, like ni na advice, okay? I call him as a senior brother because he cannot be my father. As a senior brother, he cannot be my father. Zai magana ya san kaman ba waɗanga sarake ne da suke da zurfin tunani. Kuma they know who Bawumia is in 2016 and 2020. Okay? Kuma bai san kaman sometimes ya je meet manyan na yayi magana nan, ana mai dariya ne. Because in actual fact, yanzu akan ga an san kai Bawumia, in ka faɗi, in ka ce mutum ma kwallafe, sai ya duba agogonsa ko ya duba wadda akwai gari ya waye sosai ko bai waye ba. Wannan trademark shi ne a sai Bawumia bai tafa faɗi wani abu da ya zama gaskiya cikin garin gaba.
Oh, ina faɗuwa mana. Gashi yayi batun Kayaye yawa kan Allah ya da an je a buɗe maka yaye na abin gansu.
Me ya faɗi ya zama gaskiya? Amir, Amir.
Maestro.
Okay, so inda kace mu bashi abin guda da ya faɗi yayi daidai, kayayi ko Bawumia kayayi?
Ba guda ba, ba guda ba, ya ba da yawa.
because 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 yanzu haka da ya meet Ya meet Gani abin ga
Ya transform Ghana.
Wana.
Wana. Instead of ya faɗi mai Wana, Wana kaman da muka zo 2016 da 2024, 2024 ga abin da na yi ma mutanen wa ko in northern region.
Amma bai zama shugaban kasa ba. He hasn't been president yet. He said that wai wai shi na kiran John Dramani Mahama babban yayansa ake faɗi.
Amma ya yi Dole ne.
Na farko wai babban yayansa.
Dole ne. Dole ne.
Sa'an nan kuma yanzu haka shugabancin nan na zuwa gida. To zuwa gida, wai John Dramani Mahama in ya samu ma zai samu daman 4 years ne. Shi ɗin kuma yana da dama na zuwa kamar har 8 years. To inda abu na zuwa gida da su je su choose for 8 years, ka gane ko? Aha, sa'an nan kuma ka san shi bai zama shugaban kasa ba, ce da na zo ga abin da na yi, ka gane ko? Aha.
Amma da safin na ji kana ce ya yi kayayi abin ga.
Kai.
Wannan ma bai zama shugaban kasa kenan ko?
To
Yes, ya yi.
Ya promise. Ka ce abin da ya faɗi bai yi ba. Ka ce ya faɗi wani abu, maganarsa na shan karo da aikinsa.
Yes, da abin da yake Aikinsa, okay.
Na'am.
Sai yanzu kai ka ce ya bar muka san kaman ba da ya faɗi kaman ya yi kayayi na ya yi ko?
Na'am.
Which means
Ya yi astroturfs wuri na yi.
Uku.
Oh yes, ya yi astroturfs ya ba su.
Don AstroTurfs na san kamar through the way, through the Zongo Ministry nan ko?
Zongo Development Fund ko?
Ah, under wani government ne.
Kodak
Okay, and okay, then in that case I think Maestro is right in da ya ce kamar In dai haka dai is right, shi na gwada kamar ya kamata Bawumia ya ce da na je da na muka zo ga abin da na yi, na ce
Don da yake magana.
Sai ya lissafa.
Bai iya ce because shi ba shugaban kasa ba ne, zai zama shugaban kasa.
Amma sai ka je yes, sai kana faɗi wa kamar President Mahama shi ya zo ya yi 4 years ne kaza. You know some African countries
Yankuri, Mahama kuma ya fito north. E mention muna one monument da Mahama ya yi daga north.
Faja, we'll get there.
We'll get there, we'll get there, we'll get there, we'll get there, we'll get there. I mean, so sometimes ba it is good kama as a flag bearer shi ma ya je yi firan da yake so yi, amma in actual fact kowa ya san kaman ba Mahamudu Bawumia ba mutum da za a trust ne a yarda da shi ba ne. Before ma ya je ya meet wana na 2019, is this around August, September that way, ya je Asempa FM. Before ma ya je abin ga, sai Obi na tambayi kamar ba wani tangible or signature project da za ka yi ka nuna kamar ga mutanen northern region ga abin da muka yi musu, sai ce kamar su sun gina musu Pwalugu Dam.
Mun yi sports stadium
And the video is all over ko ina.
Mun yi sports stadium wurin nan. Mun yi sports stadium.
Ni na magana na ke
Ya she kai maka gwada muna kama lokacin John Dramani Mahama, don Mahama ya fito north so we cannot dispute about it.
We are discussing we are discussing
Esa shi ma lokacin shi ga abin da yi, Bawumia kuma da ya zo no ya fito north, government shi bai ga abin da ya shi ka bar mu sani, ko ba haka nan ba ne? Shi ka bar mu san abin da Mahama kuma ya yi daga north, don shi ma ya fito wurin.
Oh, okay. Isa kin kare.
Abin da nike so, oh, kai ka continue.
Na yi magana, okay, That's okay. I mean, Na gode.
No. No.
Na gode. So wai 2019 aka tambaye shi kamar ka 2019 aka cut short daga Pwalugu Dam nan, kuma kuɗin da aka allocate for that multi-purpose dam nan, $12 million, 12 million tun 2019 o. Sai aka tambaye shi on Asempa FM, video na yana nan gaizu aka mu ya doki lokaci na sai a buga, maybe aka buga wannan kare na, I don't think kamar Jamila ta yi magana. I don't think.
Ai ba kare ba, an ce ma an kare Pwalugu Stadium.
No,
So Sai ce kaman ba su 2020 na ya ce ma Obi kaman abin da ya gan kaman ba abin alkhairi kuma project da yake muhimmanci, okay, shine Pwalugu Dam nan da suka yi daga Northern Region.
Ai ba kare. It's multi-purpose o.
Yes, multi-purpose dam, because you have to do with irrigation, mun samu light kuma da komi. Okay, people can use the farming and everything. The same person no, in 2024 aka tambaye wai yanzu za mu je mu yi. The two videos are there. The same man o, wanda zai je buɗe kayan yayi yau.
The 12 million abin gani.
Multi-purpose dam na Pwalugu na 2019 to 2020 on Asempa FM, wai sun yi Pwalugu Dam suka ba mutanen Northern Region.
Ya kake sa dust in people's eyes haka nan ne? Na yi faɗi.
Jamila, Hajiya Jamila, when we get to you, you have the time to
Yeah, you have to also, yeah.
But you shouldn't, you know, you
that,
I mean, the two videos, the two videos are now.
you should tell the truth.
An ya buga su.
No.
Two videos, an ya doki lokaci na muka buga.
So you are saying that His Excellency the Vice President, ya lokacin da aka tambaye shi wai Pwalugu Dam nan shine abin da suka yi 2019, 2020.
Suka yi ma Northern Region 2020. Because an ka sod na 2019.
Yes. So
Sai 2020 da ya je Asempa aka tambaye, sai ce kaman ba su yi. In 2024 the same man ya ce kaman yanzu za su je su yi. So you ask yourself, kuma ka san abin da yasa abin ya push shi ya ji kunya ya zo ya faɗi wanga magana ni the parliamentary abin ga PAC, Parliamentary Account Committee sun meet Bank of Ghana, the people that are in charge of wannan Pwalugu Dam nan. Sai one of the MPs from that region ya tambaye su kaman ba ya gan kaman document suka ba parliament ne, no, parliament is house of record. Ya gan wani portion kaman sun ba da abin ga 11 million for completion of Pwalugu Dam. So can they tell us whether the dam has completed or not? On Parliamentary Account Committee, PAC, yana zo ni wurin nan, sai Bank of Ghana, one of their rep on that panel, ya ce kamar they should ask the contractors. Ya ce kamar we cannot answer this question because an ce mu kamar an kare muka biya kuɗi 11 million. Just imagine if under President Mahama aka yi wanga abun nan, mutane ga su yi shiru. Sai MP da ke tambaya, he is coming from that constituency. Joy News, Joy News
Muna nan ga o, North nan kun ba mu guinea fowl ne o. Muna nan Ghana ga North guinea fowl kuka ba mu.
Jamila, na kare kin ke yi magana mana.
Na honorable.
Yeah. Sai ya ce kamar sai abin ga Joy FM suka je suka yi documentary. Amir, ko one block ba shi na wuri. This is the man ya ce kamar ba bar shi ya zo ya kara sa Ghana cikin rami, ya kara ma mutane karya Ghana ga. Because I mean, kasan we have so many vice presidents da suka zo ko suna taimaka ma president su, amma he call himself as a driver's mate. Amma muna da vice president da suka taimaka mutane suna, they talk less and they do more. Ba ka yi ka ce kamar babban yayanka His Excellency President John Mahama ya bar ke ka zama president akan da kake vice president as a economic whiskey. Akufo-Addo ce kamar ke za ka zo ka gyara muna sanin kuɗin mu, kuma you ke Bawumia da kanka ka fara mutane gane kamar wanda fundamental are weak, the exchange rate will expose you. Yau mun kai 15 cedi fa, akan an bar ma 4 cedi. Mutum da bai zama economist ma bo ya bar ma 4 cedi. Duba inda dole yake
Amma she there was no world crisis. There was no world crisis then.
Ya bar ya bar ma 4 cedi. Yanzu duba inda muke ga Food inflation.
Lokacin there was no world crisis. We were okay by then.
Okay, Amiri, bari ya magana in ta kare sai ni in zo. Wani doki lokaci na kuma kare.
Maestro, maestro.
Because I don't get it. So I mean, so wannan mutum a bar kai ka zo ya bar ma petrol full gallon 14 cedi. Yanzu 1 liter ne 14 cedi, ya 16 cedi ma. A bar ka zo wana Da mutanen Wa suna zuwa Accra suna sai petrol, suna kaza.
Akufo-Addo ne aka bar mai 14 cedi na, how much?
4 cedi.
4 cedis.
Yanzu 15 cedi ke.
15 cedi Akufo-Addo aka bar mai.
Amir, Amir, In Ghana constitution, kowane vice president is the head of economic team, management team.
Ba Bawumia ba. Na'am.
Kuma shi ya faɗi ma mu kaman ba Ghana ga a bar shi ya zo, dollar ya zo kasa. Mahama ya kasa, fundamentals are weak, the exchange are exposing. Shi ba mu ya faɗi ba, Akufo-Addo ya faɗi ba.
Shi ya Jamila ta faɗi na wai ba world crisis, Russia Ukraine war ko?
Oh, you cannot move away from it.
Da COVID-19.
Amir, Amir, COVID-19.
Ah, you cannot. Most country in the world are trying to
COVID-19 muke faɗi wannan.
Shape themselves now.
Isa Ghana kadi abin ya affect ko ne. Amir, ina tambayin ka.
Ajiya.
Be honest and sincere. Ghana kadi ne COVID ya zo ne?
Was a world pandemic.
Oh, duniya duka ne, amma yanzu ga
So why is it that kamar mu kuɗin mu ne worse?
the challenges we are facing now, We are even better than some African countries.
Our money is worse. What country? Mention the name.
Like ko Zimbabwe, we are better than them.
I mean,
We are better than Zimbabwe.
You see, anytime I
Google it and check. No, it's part of Africa. Google it and check.
I mean, as at now, Ghana is the worst currency in Africa. Weakest.
Akwai mana Alhaji, akwai wanda muka fi su.
Kariya kake. There are, we are far, far better. Google it.
Akwai wanda
We are far better.
Just give me, just give me two or three countries.
Google it and you see.
Sai ka duba strength su when it comes to abin ga Natural resources and abin ga.
Economy.
And before mu da su ya muke gogawa. You see, sometimes ba it is only mutum da ya kasa bai yi komi yake doki kanshi ya hauna da dwarf kamar abin ga.
No. Ke argument da kake yi ga.
Mutum because you want to measure yourself with the dwarf.
It doesn't go that way.
Wato dama shi gajere ne.
Eh, sai zo kai zo kaman ba ke da shi daidai.
Bari ya address shi.
Wanda sai Zimbabwe.
Wane ne dwarf na yanzu haka?
Ai dama na fi na Na fi dwarf sau.
Wane ne dwarf na? Mr. Amir.
Sai ka zo kuma ka ce kai da dwarf ma abin gani. In wani wata sai Zimbabwe. Zimbabwe mun san economy su. We know their money. You understand me?
Babban abanci yayin nan.
Yes.
Wai ba wai in kaga kaman ka kasa ba kai ka compare kanka da masu tsawo. Sai yanzu ka je kana compare kanka da wanda suka kasa.
Kagan kaman ba.
Yes.
Kaga maganan da yake ga is good that way, domin we are all in this country. We know things are not going on
No.
I mean, so is it a time?
well worldwide.
Da Alhaji na so ta shiga.
Okay.
You've made your point.
No, I mean, ban kare ba o, seriously.
You've made your
Because in zai batun abin ganga, he doesn't even deserve a ce kama ba shi ma ko ƙofa.
Well, yeah.
An ba shi.
Ko ƙofa ma ya kusa da ƙofa ma. You see, wannan territory na Flagstaff House na.
He's there already.
Na ce ba.
Insha Allah ya je.
2024 December 7. Bai kamata ya kusa da area nan ma da kanshi ma. Where he can have access, gidan shi ne kan dan nan wuri ke yake. He doesn't deserve because abubuwan da ya faɗi mutanen Ghana as a vice president, ya zana ma former vice president 170 questions. Then bai san kamar shi wannan bai da executive power. Bai san kamar wannan lokacin na ma he is abin ga shi vice president bane. He asked him to answer questions because she the head of economic team. Okay, Amir, you see, sometimes, Amir, in the muna magana, people think that maybe because of politics, and the reality is there today. Amir, I'm telling you on gospel fact. Ko ina ka shiga yanzu haka nan, mata wanda suke kasuwanci, drivers, masons, nurses, ko wannan magana ka san kamar even look at this story on Daily Post. Kun review on that story on this thing. Yeah, you see, Baba na, I don't know why kamar yana so ya doki kariye kamar aikin shi. You tell nurses kamar ba abin ga ka order finance minister and release 177 million Ghana cedis. Yanzu haka itan har wayo bai hit account su ba.
Ai wai Thursday.
Why do you want to lie to them like this?
An ce Thursday.
Why is he? Why did he lie?
This guy- This guy, this is the newspaper.
Kagan kaman ba abin da maestro ke yi kagan kaman
This is a newspaper report. This guy- This guy-
Alhaji, an ce Thursday.
An ce Thursday. It's Allah kai mun ba biya su, but then we have a lot to ask or to say.
newspaper ke report. I mean, do Allah read, just read. Right.
I think that's the trend in the Daily Post Reports mostly.
No. It's one of the trend. Kagan wai kaman ba Mr.
Amir,
Amir,
Style of
Amir, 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 Duba, duba, duba na, duba na.
Mr. Amir, I want to come in. Wai kaman ba Bawumia is doing poorly and he doesn't deserve to live.
No, No.
Bawumia visit to The to lead, visit to the Wa Na
lead. Palace or kingdom.
Calling Mahama as a brother is a different thing when it comes to the nation, because we the Northerners, whether you are from Wa, whether you are from East or West or Savannah, We are all brothers and sisters.
No.
So calling him brother, he's entitled to it.
We cannot call him his sister. He's a brother.
You see, he's a brother. And he is saying that in the sense that Mahama, hailing from the north, he had the north as a president of the country, and he did nothing to prosper the people in the north or any developmental project in the north. And he had the opportunity to serve. Ya serve as a leader daga north.
No.
Ese ina gan Mahama dai kuma komo ga Allah yadda da ka yi 4 years. Da ka waste opportunity na. So ni Allah yadda na samu shugabancin nan, na je in yi shekara 8. Isa ka bani wannan opportunity, ka pave way, ka bani in yi lead saboda mutane na kuma yan north su ji daɗi mun samu shugaban da ya fito cikin mu, su ma su samu. Yau in ka duba Tamale, we can boast kamar yes, da Aliyu Mahama, Allah ji kanshi, da ya zo ya zama vice, mun gan transformation Tamale, yanda Tamale yi an transform Tamale. Haruna Iddrisu even attest to it. Isa why not kamar this time around na ka bari in samu nod na so that ni manyan in bar mutane na su tashi. Kaga with this nice initiative muna nan ga Kayaye, kaga duk abin da aka yi aka ba Kayaye. Kayaye na garin ga ba yau ba. Mahama is also from there. We can all say Kayaye muta kowane tribe na yi, amma majority are from the north. You cannot dispute about it. Mahama ya samu north ya zama president. Me yayi da Kayaye from the north? Bai musu komi ba.
Ko.
Bai musu komi ba. Esa ina son koma kan batun maestro da ya ce wai Ghana ya yi poor, ya yi poor, ya yi poor. We are not disputing it.
So da kaya shi na ai musu gida, I think that
Say we are in Ba gida kawai aka yi ba o. Empowerment.
Yes, and under Ministry of Gender.
Empowerment.
Ana koyi musu aiki.
Duba empowerment da ba su skills.
Because for me I was like, if that's the case, then does it mean kaman za musu gida yin su ta fitowa north su zo suna ta aza
No, no, it's not like that. Da ba su empowerment skills so that they can be master on their own.
We did that to them.
Da ka zo ka koyo in hairdressing ne, in tailoring ne, then you can be a master on your own. In soap making ne, kuma an kare an baka fund ka samu wani small container.
So wurin Na Kayaye Madina kawai ya da ba su wurin ko kuwa kowa da kowa ko how is the selection and process?
Oh. Oh, for the selection na an dai sa shi Kayaye, I cannot say much about it, but I know kaman ba.
Well, you can say much. You write a speech for Bawumia. You can say much.
Ai ni ban kariya.
Eh?
Kayan kaman ba it's meant for them, and there is going to be empowerment programs meant for them as well, not just a hostel or a sleeping place.
Na.
Muna tunanin mutane, and we cannot dispute kaman ba NPP is one of the best governing government, but it's unfortunate we were faced with challenges.
Amma wurin kwana ne ba su yi ba.
Wurin na
Wurin da empowerment su ma sun yi a ƙarƙashin
It is there.
Suka ba suka ba oh, da suka ba wa.
jagoranci na Lolita, Amma wurin kwana
Kai
So muna tunanin su ya fi su kenan ai, don kana da wurin kwanciya, kana da kwanciyar hankali. Mr. Amir, kana da wurin kwanciya, Kana da kwanciya, kuma da baka training, gobe ka zama madamin kanka, ka zo ka aza kaya yi, kai ma ka gwada makanninka, ka gwada ma yan guwanka, ka empower su, su move from one level to another.
Sai kana aza kayaye.
Yasa ba kai ka ce min kamar abin da aka yi ga bai kawo amfani cikin society mu, ya kawo impact, big one. Kuma Ghana da muke gani, mun san duniya duka ana jin jiki, ba mu ce ba zafi, akwai zafi ƙwarai, amma Ghana muna kadan kadan ne. Rome wasn't built in a day. Crisis na yanzu duniya garuruka da yawa suke move.
Kadan kadan kuma abin na zuwa gaba.
Kagan kamar duniya garuruka da yawa, duba within a year, UK na ce ma year ma ya yau, within 3 months da shi aka cire Boris Johnson, aka ba wanga macin ga ya sun, oh.
Is it Liz Truss?
Yeah. She was making noise da aka bata nod. It wasn't easy. It took her like a month. Shi ta ta je.
Shi ta ma Yeah, No.
She Rishi Sunak. Sunak ya zo ya doki. Just last week, look at what he told them. You know it, but you are deceiving the populace because you want their vote. Kaman ba, we are not performing well. You know we are doing well.
It's because of the crisis that the country or the world has faced. And we are now moving out from it. Kadan kadan. Amma isa kun sani, ko da kuke mulki ma, it will be worse. It will be worse. Don't we know when it comes to governing, we are far better. All these social amenities for the country, all these things, NPP government ke yi. Mention of the Ghana Card, free SHS, free uniform, free feeding, duka mu muka kawo. Social interventions nga duka mu muka kawo.
Free feeding.
Yes, free feeding. Exercise books nga duka. Textbooks ana baye, and I can test to it.
Duka school ne.
Yes, it's free. Mu muka kawo all these social intervention and as a country, ke kuma abin da yes, da ka enjoy.
Da Health insurance.
Ke ma being member kenan.
Wai ba magani, wai ba magani.
Ba magani. Duba, Amir, Kagan ba, it's high time mun da kanmu nan.
An rubuta maka sha Ko gaskiyan ke na yi.
Mu mutane nan, in ba mu sake lamarin mu ba. Amir, ban so mention hospital There is hospital.
Ka je hospital, an rubuta
In ka je in health insurance, they suna son the number one hospital da suke son ka kawo health insurance. In kana biyan kai wai health an yi ma yau no yayi sai na yi shiru na tambayi, ah, why? Oh, health insurance nan they gain more. Bashin ka kaman 10 ne, sai su yi shi 50. Sha bulga ma government. Kai ka yi haka nan in a day, in ka yi ma mutane 50 ko 20, are you helping the country or you are wrecking it?
Sha kama su.
So at the end of the day, she je zama wani wuri ya ce Nana Addo health insurance shi bai aiki. In an ka magani ka ba shi ka je kana sere. It's like Ghanaians mu da kan muka
To baya kama su, sun fi ƙarfin kamuwa ne.
Me yasa?
Eh?
Me yasa baya kama su?
To, kun sani kuma kuna zaune ba ku kama su.
I'm telling you kamar attitude mu. So in aka kawo policy da zai taimake mu as citizens, mu da kanmu ke nyamawa.
Shine na ce ba su fi ƙarfin doka
Mu da kanmu muna kuwa, muna kuwa. Africa ga muna da 54 countries.
Ya je ya sayar da magani hospital, an kai shi gidan yari 50 years, 100 years. An yanka mai next time aka aje wani wuri ya sayar.
Na, Mr. Amir, Africa ga muna da 54 countries ko in Africa. To she in Ghana na rank 5, na biyar, ka ce min ke garin ka banza ne?
No, Ajiya, you see, in a class, da akwai wani dan wana yana wani school ban so in the Eastern Region. Okay, daga wurin na he was performing well. Shi na cin first. Ki understand that he was a science student. Shi zo Achimota. Achimota nan ya zo ci first da yake cin wannan school na ya zo Achimota bai cin first. Ki understand magana na?
Wurin na akwai Strong.
Thank you. So wanda yake dokan kanshi yana comment and then also in ka duba a da Achimota nan kuma, imagine in ka zo lokacin na kagan science students, first yana kamar 99, kina ji na? First yana kamar ya samu kamar 99 score 99, second ya samu kamar probably 98.5, third ya samu 98. Do you understand? So ka zo ka ga last ma da kanshi ma in the class na ya samu kamar 90. Kin san last ya yi ƙoƙari ko na kariya, last ya yi ƙoƙari. Aha, so sometimes and when we say that, oh, in ka duba rank nan muna fifth, muna, in ka duba margin nan, probably ba wani abu ne da yake from the first the margin.
Karan kaman ba wai da yake ce wai Things are hard, we are not disputing. Kuma currently even weather mu ma bai help, bai favor mu.
We are talking about the margin.
Kai shuki ma saboda rana.
Weather Ah, but we are blessed, like weather mu is one of the best.
Yeah, weather ba No, In kai aka yi shuki, shuki ya bari ma kaya abinci ya isa saboda wannan abu shuki bai yi rana.
Rana, no, Ajiya.
Rana.
No.
Akwai rana. Ah, Mr. America ce ba rana.
Ajiya, shekaran jiya an yi ruwa kamar 24 hours.
Ruwan da ake yi No, ban ce kaman ba, like ba mu bless da ruwa.
That's ranar Thursday ko? No.
Ba mu bless da ruwa, amma ina son ya sani kaman ba yanda yake magana kaman we are down to zero down. No, we've done better. Ba mu ce 100%, but we've done better. Domin we are moving. Ababen da muka yi an transform Ghana. Da in ka riƙa kuɗi da yawa da ka Makola, ana bin ka ne, ana monitor ka. Da ka cire kuɗi da kan kana nan wani na buɗe bagin ka, Dai fitar kuɗi don ya ga ka cire kuɗi.
Yanzu an bari.
Yau saboda emergence of mobile money, kuɗin ka na kan phone.
Wanda ba Ya kawo.
Ah, government ne.
Ah. To mobile money Ya zo ya ji mai.
Da ka shiga store. Ah, ina zuwa.
First advert
Da ya shiga store, pa pa pa, an kare cashless, an komi pa pa pa. Wani barawo bai samu ya doki kuɗin ka.
Don mobile money first
Esa an transform muna. An transform muna, mun fita mun zo bi da muna nan ana ga o ATM, masu kuɗi, masu kuɗi kawai ke use ATM.
Na.
Yau layman kowa na use shi. Kowa na son technology, technology. Duba fintech da aka kawo.
To Hajiya, ATM.
Duba Even we can boast of STEM schools da government ga yayye ba yaran mu. Why won't you appreciate it a bit?
Kuma ga TVET ko?
Muka kawo TVET sosai.
Okay.
Mun nan ba ba wai a gina ɗakin nan a bar shi ba o, dain tobo ana stock school na ga machines da yara da su yi aiki, su learn, su samu amfani shi, sun kare kuma su iya su yi su empower kansu.
So TVET STEM
Ka gani, duka yana help industrialization no, Asantuwa ya kenye mu. Ban san yadda the right word da dan faɗi ya kenye mu.
Na ga ban san kalmar Hausa na
Ban san kalmar da dan faɗi cikin Hausa ba.
Ya ba mu wani.
Kaya na yi mu ya kenye mu industrialization ne isa muna try.
Menene ya kenye mu cikin?
Kuma sun sa Sun sa kina abin.
Masu. Ya she mu kenan.
Kuma sun sa abubuwa da yawa cikin industrialization wanda kowa ya mutu yanzu haka, komai ya mutu.
Kowai me?
Komai ya mutu.
Oh, waye mutu?
Factories Kuma yanzu haka ana abin ga.
Waye mutu?
So, I mean,
Ana yin semi
Na'am, so Alhaji, Can rebut, then we move to her to our next topic.
So, abin da ke cikin ba. Yes. Ina ga Na samu message kamar interruption ya yawa, so saboda sai na yi shurun kanan take magana so that in samu flow, mutane su ji abin da nake son faɗi. That's good. Cikin magana sister na ta yi cewa kamar even Haruna Iddrisu ya yabi Aliyu Mahama kamar ya transform Northern Region. Is that okay?
Now, wai Haruna Idris.
Cikin magana ta Idrisu ya yabe Aliyu Mahama kamar ya transform Northern Region. Cikin magana sister na Ajaja.
Na'am.
It tells clearly kamar Then Aliyu Mahama da Haruna Iddrisu ya yabe shi kamar ya transform Northern Region na.
Na'am.
Aliyu Mahama president ne?
Na'am.
Aliyu Mahama president ne? Eh, ba president ba ne, vice president ne.
No.
Amma yanzu from the horse's own mouth, sister na kuma ta ce kamar Aliyu Mahama ya transform Northern Region.
Na'am.
So then Mahamudu Bawumia ya transform Northern Region? Me yayi? Ta gwada cewa kamar mu nuna wani abu kadan da President John Mahama ya yi daga Northern Region. Amir, kai ka tuna da Fuffusu Solar Road. It was done by His Excellency John Dramani Mahama.
Okay.
Bayan wannan kuma, for the first time, abin da ya yi ma mutane Northern Region, ya upgrade Tamale Airport. Mutane suka fly from Tamale to Jeddah. Nobody can dispute that. Wannan kasan gaskiya ne. For the first time in the history of this country.
Mahama yayi.
Yes, it's Mahama transform abin ga Tamale Airport. Mutane suka fly from Tamale to Jeddah.
Okay.
Ka tuna batun Eastern Corridor Road?
Wani an ce scam ne.
Oh, we did it, and when they come, ina da where we did inda muka kai.
Oh, Green Book kenan ko?
No, wanga manifesto na, amma mun capture shi kamar we come continue because sun zo nan up to now ba su yi komai ba. Northern Region, ka tuna da batun Buipe factory?
Buipe factory.
Yes, for Senate Shea Butter.
Shea Butter, na'am.
We built the factory for them in Northern Region. We did the dam for Northern Region. Yau kamar yadda suna ta fari kamar rana ya yi yawa abin ga ganan ga. Yau ni ji kamar maganan da NPP communicator ya yi da Amir, in ba saboda wani abu da na tashi na fita.
Na me?
Saboda rana ne.
To GMet sun ce kamar yin rana shekara ko muna gana.
Wai saboda rana aka yi batun abinci ya yi kaza. Amir, ka sani na taba zo Burkina Faso.
Ka yi zama wurin ko?
Yes, around 80s. Amir, in ka za fiye wata Burkina Faso station kun ga zuwa Zongo Junction ya yi zafi, amma wurin muke zo mu je mu sai tomatoes. Niger ranar su ba kyau.
Zan compare Niger ranar su kamar na Saudi Arabia. Okay, wurin mu suke ba mu albasa. Ghana, Allah ya bless mu with kasa da ruwa. Bayan wannan ga NDC zai bar fa wannan, sai aka ce kamar muka kawo program da za a taimaka ma north abin ga farmers. Da muka fita kan fa wannan, kuka doki wannan kuka yi shi Planting for Food and Job, one village, mutumin ka Mahmud, one village one dam, one district one factory, 1 million per constituency, mutumin ka Mahmud Bawumia. I mean, you see, sometimes ba irin maganganu akan ganna sai ku buga videos ko ya gani.
Wai ba shi ce, ajawa ce.
So ake.
Mama, shi running shi vice ne o, ba shi ne mai shugaba ba.
No, he said it on the platform, kuma kun capture cikin manifesto ku, and he was saying it. Kasa Mahmud magana shi ya fi ma abin ga Jack Toronto, inda an je an zo kan magana.
Wane ne Jack Toronto?
Magana shi ya fi Jack Toronto ma.
Wane ne Jack Toronto? Mr. Amir, ni ban so ni Jack Toronto.
President Akufo-Addo.
Eh, ya kira shi da kyau.
So I mean, we have done a lot to people of northern region.
President
President Mahama ma da kanshi, because of farming community da yake northern region na, ya kawo musu free fertilizer. Amma driver mate da abin Jack sun je suna sayar da shi, sun cire abin ga not for sale kai, sun manda wannan abu, suna sayar da fertilizer. People are suffering. We have done a lot of people of northern region, they are grateful to NDC, they are grateful to John Dramani Mahama. You see, Amir, kaga wani MP ya zo so bi so uku, ya je kuma komo kuma. You know why? Mutane sun appreciate aikin da ya yi. Yanzu an kuri kike bayarwa a barin neman yi president kaza kaza da yake.
Eastern Corridor ya yi yankuri, ya gwada mun inda wai ba wannan fake green book nan ba komai cikin nan ba. Wai sun yi road nan, wani road suka yi daga
I'm coming from Eastern Corridor.
I'm also from there.
Eastern Corridor.
No.
Eh, to ba ka sani ba.
You are from Eastern Corridor.
Oh.
Zaka yi faɗi mana inda mu muka yi muka aje.
Ke na ce gwada muna inda kuka yi, ai ka ce kun yi wuri.
Amire, Eastern Corridor Road.
No.
Muna garin ga Nana Addo doki lore wai ina son ya bi ya gani anyan da mama yi.
Abinda nake faɗi wanga, in ka fita nan za ka je Eastern Corridor Road, ka san abin ga ka san Atimpoku.
Inda Adomi Bridge yake.
Very well. In ka zo Atimpoku, akwai wani custom barrier.
No.
Anyan da ya divide Ho da za ka Hohoe.
No.
Okay, from wurin up to Peki muka yi muka aje. Amir, up to today, yanzu in ka fita Peki za ka je ma Kulkwati, ka je Hohoe ma da kanshi, from yaron ga Amewu mai karyan nan yanzu.
Ke kowa mai karya. Mutanen ka su ba su kare su ne number one kuwa.
Because Ina Hohoe, Amewu ke campaign kamar in ya
Hohoe ja si kan an yi o. Hohoe ja si kan an yi.
ina zuwa. Wannan that is Under Cocoa Road.
Ka faɗi gaskiya.
No.
Under Cocoa Road. Yanzu da suka zo ma da kanshi ma, Cocoa Road na ma, instead of wannan $9 million a yi Cocoa Road na aka yin na, sun doki 21 million kamar za su auditing. Yanzu Cocoa Road na da kan sun stop, ba su yi kuma ba. When we can, we investigate it. So I mean, in actual fact, President Mahama have done a lot in northern region. The factory say, but say not abin ga Buipe factory, President Mahama ya yi musu. Kuma ta yi cewa kamar ba wanda ya kawo su sun ba da free uniform da abubuwan nan. We did it. Ina cikin abin ga mu na, we give free sandals, we give free textbooks. Yanzu haka, as of today,
Ko kuna zana ni amma ba ku yi ba implementation.
Oh, people have seen it. As of today, as of today, as of today, 3 years ke ga ba su da textbooks in schools.
So what?
3 years ke ga ina.
Kariya ne.
I bet it is there. You can open You can open the phone lines.
This is a lie. Mr. Amir, kaga abin da gwamnati ke
No.
3 years ba sun ba da textbooks ba.
yi. Eh, suna ba da textbook.
Oh, let me Ajiya.
Don ni duba, ina da yaran da suka kare school 3 years bai zo ba. One year ke ga. They were provided with textbooks, but as a parent, ka bidi wani ka ba diyanka saboda in ya zo gida ya samu access ya read kuma. Amma wanda ake ba na government na ba bari su je da gida wai don suna mishandling shi.
To Hajiya, Gida ba, ya za ka yi nazari?
So you use it in the school. Amma ana baku exercise book, but the textbook, you use it in the school. Then as a parent, ka bidi wani da yaron da koyo gida. And that is the truth. He is saying that the Eastern Corridor Road He is saying the Eastern Corridor Road, we've done a lot more than them.
Don ya samu wanda zai koyi gida, sai ta kawo school kai.
From now ka yi.
Eh?
Na Bawumia ba.
Duba, under minister nga na highways, Honorable Stephen Steven, mun yi 695 kilometer corridor, Greater Accra, Eastern, Volta, Northern, Upper East Region.
695 kilometers.
Yes. Yes.
Hanya.
Gashi nan, gashi nan, ya Google in karya ni kai.
Anya mun
Eh, ma ya zama.
Wait, wait, no, ina zuwa, because ajiya, kin san tsawon 695 kilometers?
Yes.
Ke kamar kwatance tsawon shi.
No, kin san Accra to Kumasi it's not up to 300 kilometers.
Yes, I know.
Kin understand magana na?
Yeah.
So when we are saying that 695, Accra to Kumasi bai kai ma 3, it's around, let's say 300 kilometers. So times two of Accra it's
An kaga kaman ba wuri guda bane, an gama ya an gaggama.
No.
Eh, yayi kaman nan ga kaza, nan ga kaza, aka gama.
Okay, aka hada. She muka samu abin ga. Wow.
Exactly. Ga Peki.
695, that's almost 700 kilometers.
Mun yi Hohoe, mun yi Jasikan, name it, ezo bisa kuma mun yi wuri da yawa ya fi su.
Na ce ba. Na ce
Amma zai zama nan ga ya tani ce wai kaman ba sun yi better Eastern Corridor. Na da wai mi kɔhwɛ fili fili cikin lore V8 ina mai bugun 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 ba ka garin ga akwai video su.
Amire, these people.
Ina cikin green book su sun yi wannan. Amma president ya drive wannan road.
Amire,
It was on time.
Sun yi wani magana.
Su ko ne number one kariya.
Minority Ato Forson wai the NPP parliamentary candidates given 30 slots each to recruit for recruitment into security services. Ato Forson a cikin wani sabon news kuma on the same abin nan, wai election 2024, government illegally recruiting NPP foot soldiers into security services. Alhaji, kaji wannan labarin nan ko?
Yes, that is
Ina son ka taba kan before time mu ya kai.
Yes, Amir, ka san kaman anytime na zo nan na faɗi wa kaman
No. I think we are done with the first topic.
Yes.
So let's
Ina faɗi wa kaman sometimes this government, they are not open. And I've been the minority leader for Dr. Ato Forson na, and that is very true.
Like, so what's the source? Like, when having okay, check come on, 30, each candidate is given 30 slots.
What's the source? How truthful is
30 plus 7 275. Just calculate mutane nawa za su kawo muna. You see, what we know under NDC, in they that recruit, it is advertised. Ana advertise. Yanzu Amir, kana cikin you are a media person. Be honest and sincere. Ka faɗin mutane, ka duba camera, ka faɗin mutane kamar when NPP is in power, ka taba ji ana advert kamar ana recruitment? Before ka ji an ji an pass. Yanzu aka ga there's even an age limit. NPP ba su mai da wannan ba. Masu sa abun kundi ma ana dokan su, masu mustache, gemu, ana dokan kowa. You see, they are unprofessional doing that because of election 2024. But ya faɗi ba, in look at the story in the read press conference now, we will be very vigilant. They are doing this because of what? Election 2024. I mean, just imagine post office mun ga da yake cikin Ghana ga duka, that's where people go and buy forms. I mean, when was the last time kai as a media person kai kaman ba an advertise kaman ana ɗauko soji ko migration ko kaza? When was the last time? Amma ka no kaman misali aka ga Amir, duba Jamila da kyau. Let your cameraman ko ya duba ta da kyau. I will not be surprised kaman ba the next 2 weeks kagan kai ta sa riga kamar si say custom woman.
Ita communicator ne.
Eh?
Ita communicator.
Allah.
If you listen to
Kana nufin ta yi sufa for that ko ya?
An doke ta su ina ruwan su da wannan. Amir, duba akwai
To ita ba ta yi sufa ba. Kin sufa.
And I am apply as a citizen.
Oh, You see,
I have the mandate.
Akwai akwai energy ko?
Amir,
I have the mandate.
Amir, Amir, If a leader
If and only I'm qualified.
Na.
in parliament who has been there for more than 20 something years, kuma yake maganan nan, what we need to do is, as a nation nan, mu duba kamar abin da yake faɗi wannan gaskiya ko ba gaskiya ba ne.
Na. Na.
It's not always alleged ko kaza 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 ba. I mean,
But the news says alleged.
Ka gan police person on the road, unprofessional, ka gan kamar wanga foot soldier na NPP ne. Ni na taba zani kauye na, okay, da na wuce Have.
Na'am, Ave, na'am.
Yes.
Na'am.
Da na wuce Have na sai
Lori na taba bata wurin ko lori mu ya taba bata wurin.
That's right.
Na.
Sai
Ke naka bai bata ba.
Ona na samu lori wanda ni waya kamar ba mu ya bayan faɗa abin da ban da shi ko waya yi, okay.
Na ce lorin mu.
Okay, I mean, you are a big man, so you are a big man. So I mean, sai ya zo kamar wani suna Search ko mene suke yi ma, you understand me? Wallahi Amir, ba wai saboda TV akan ki bai yi turanci. I'm telling you what to fact.
Oh, must you speak English before you get recruited into service?
Hey.
It means we don't.
Ah, na
We have people who speak the local language, but they are eligible.
I mean, Ato Forson ya samu gaskiya.
Ina zuwa, kaga maganan Ato Forson da yake yin ga. Amir, I'll prove him that he is wrong. We are in this country 2016. Kai magana, bari yi magana.
Magana Jem ta yin ga.
Kai magana, bari yi magana. Bari yi magana. Muna garin ga.
Before be recruited.
Ina zuwa.
In za recruiting kan now, do you know the criteria?
Ina zuwa.
Requirement.
Ina zuwa.
I mean, I'm finished. I'm finished.
Ina zuwa.
I'm done for.
Muna cikin garin ga 2016. Wai kama Ato Forson an ce alleged. Here the case is alleged.
You don't have to speak English
Before be recruited to Service.
Ina zuwa.
I wanted you to justify that.
Ina ga kamar ba. No, I'm not saying you don't have to speak English. I'm not saying you should be totally.
You say it. Ask your people to replay what he said. Ask them to replay.
I'm not saying you should empty.
You don't have to be an English literate.
Exactly.
Now, like,
No, let me go back. He has made his point. Let me make my point.
No, I'm not doing that. What I'm saying is that
Maestro,
They should replay what he said.
Fair with me.
What I'm saying, what I'm saying is
You're not being fair with me. You are taking my time. You are wasting my time.
No, okay.
Let me go chip in. We are in this country 2016.
I'm done, I'm done.
Now,
We are in this country when Mahama recruited more than 1,000 Ghanaians, NDC foot soldiers into police service. And in fact, we've seen the results. Police in uniform robbing day in, day out.
Cool.
We've seen the results.
Hey.
Wow.
That one aside, in 2016, by then they were in government. So are they telling us Ghanaians, kaman ba recruitment da suka yi over 1,000 Ghanaians da suka doki 2016 na sun yi to go in their favor to wreck the election? Sun yi sun recruit NDC foot soldiers so that system na a favor su, so that police will be weak. Is it what they are telling us now? Because it is alleged. I'm not sure it is true kaman an ba each MP 30 Slot.
30 slots.
Kama wanga former Accra mayor ma ya zo ya yi magana wai karya ne. Shi wai kama we were here last week, issue alleging constituency secretary daga Mpohor AJ register minor this exercise da ake magana wai is alleged. Since the court has not proved it, we cannot say that it is true. And this time it is alleged, but he has forgotten that they were there before we came and they did even worse than us. Sun recruit over 1,000 suka sa Ghana Police Service. Ka ga wani
What was your source? What's your source?
You asking, let me land.
30 times 273 is more than 1,000.
Let me land. And even I'm coming. He's saying 30 slots per 275 constituency, which tells you that it is a lie because I'm from Madina, and Madina, I'm orphan because my party is in power, but I don't have an MP. The MP is from opposition side. Even though, quote in quote, I have an MP, quote in quote, but it's not from my side. So I'm an orphan. When it comes to NPP, NDC, we all know I'm an orphan now. Can understand?
In terms of MP.
Ya ce min kaman ba an ba yan Madina NPP 30 slots. Wa aka ba?
Wai parliamentary candidates.
These are lies.
So maybe ki tambaye hukum da kyau.
These are lies purported by the NDC. Ato Forson also stated that he's warning the NPP foot soldiers that if they act unlawfully, they'll face the consequence, the wrath. He knows it. And Ghanaians even knows it when it comes to comporting ourselves, law abiding NPP, you cannot take it away from the NPP compared to the NDCs. He has forgotten that they were the brain behind the Azoka boys. They were the brain behind the Hawks. What is their motive?
But those are vigilante groups, and then
These are groups that has been disturbing the peace of the country.
issues of Vigilante groups kuma mun san kamar da NDC and the NPP duka Sun zo sun taka rawan gani na vigilante.
And they were sponsored by them. Do you get me? Esa shi maganan da suke ce nan, they should, in da ka gyara, su fara gyara gidansu. In dan zo gyara unguwa, ya fi in ci gaban gyara gidana sannan in fito. Amma ban bar gidana dauda in zo in fito in ce da dan zo in gyara unguwa. Who will take me
Isa in dai kamar dama sun taba yin wani kamar sun recruit over 1,000 over in sun taba recruit over 1,000 foot soldiers of the NDC yanzu, if it's alleged, like you said, if it's alleged, it's a follow-up question actually.
And they are into it.
It's a follow-up question actually, Honorable Jamila.
It will escape me, please.
And no.
he talked about the recruitment structure, that during their time they do advertisement. We are not disputing it, but we are now moving from the manual to digitalization. Currently, we have the government portal. So if there is a recruitment in the security service, you go and click the government portal and apply. And if you could see, that is why muna garin ga this Atifa from NIA ezo ya zama ya ce wai me shugaba ya ce wai kar ya zo ya yi shi politicize, ya kowa as eligible as Ghanaian ya doke shi aiki. Aliyan party aka yi fushi da shi. So it is telling you kaman ba we are serving.
Wani dalili yasa suka yi fushi da shi?
We are ke da ina zuwa, we are serving.
Kamar he's not making it political.
Kaga So mun nan ba wai kaman ba ana doka underground, no. Ana an buɗe government portal. When in ka buɗe, in ke eligible ne, ya you be taken. Why not?
I mean, do you have the portal?
No, government portal.
Bude Www
Wait, the government portal in ka je ka gani, If I'm not sure yanzu haka an buɗe portal no, an buɗe abin ga.
gov.com. Wani Recruitment ke take in ke in place yanzu.
Shi nake tambaya ko wani
Ka tambaye shi, yes, when you open, in akwai recruitment, normally ana yin online ne yanzu haka. Yanzu haka online ake. It is telling you kamar NPP bai yin ezo ya ce wai dai recruit ya kwashe yaran shi e bar. One thing you should know, ba kaga kuna garin ga Kennedy, the video is there.
So
Kennedy is saying that Nana Addo thinks he is the only person who understands democracy. Do you know why? It is telling you the NPP is not biased. When they are recruiting, they recruit everybody.
So opening of the portal Ko kuwa in an buɗe abin gana, can we also say that, okay, so probably an buɗe for its ceremonial sake, for symbolic sake?
if you are eligible. No.
Can you understand?
No, ba wannan nake ce ba.
An buɗe but on the behind closed doors You can't be given the slot amma to make it look ceremonial, to make it look like Kin gane ko?
No. No, no, no. Kaga in portal na Kaga shi yana gwada wai ba Ba jin yanzu ana advertisement.
Yes, so I'm saying
even with the online portal na ma, in ka doki Daily Graphics na, sometimes you see kama there is ongoing recruitment so that the public will know.
Yeah, you see, yeah, the graphics is being published in the dailies. So I'm saying that Na'am.
Kaga na, then you go to the online and do your registration over there.
So and the Online nan kuma registration nan kai, it's up to a picking ka ko ba a picking ka, ki understand that? So an yi kin gan kaman an yi because people control some of these things.
An iya An iya, domin online nan ma yayi kamar yanzu haka da ka je university ko da yanka je in bai samu da required grading nan ba, da ka je online ka Qualification nan, ka je online ka enter, no system ya reject ka saboda ba ka yi qualify ba.
Na. Qualification nan. Baka Qualify ba. So I'm saying that don't you think that the system can qualify people and then They will pick the ones in the suke.
Amma when you have the qualification, system will pick you. You know they have the requirement. But if in ka samu requirement na, system takes you. That one is automatically.
All right.
I mean,
So thank you so much. Our time is up, and, I want give each of, Each of you one minute.
So I want him to know that when it comes to recruitment, we are far better.
Time mu ya kai, zan ba dukkanin ku one minute to wrap up, so that We call it a day.
We are not biased compared to them.
I mean,
So honorable, just one minute.
Yes, Yes.
Wrap up gaba ɗaya. Na'am.
I mean, na ji daɗi kamar sister na tabar mun san kamar wada kana turanci baka turanci, NPP time you can
So kaji, my friend, you are not my friend.
Yes, you can go.
Eh, Kin taba ji wannan
Just dai.
Kaka bari in fito da wani magana o.
Na ce, kin taba ji wannan turanci ko?
NDC Madina hankalin su ya tashi o.
Ji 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 ji.
Amir.
Wai police na akwai turancin su guda.
Ba.
My friend, you are not my friend. So
Muna nan, some of the officials suna recruit even people below.
Na'am.
Hey.
Na'am, so honorable Aja, Yankuri, you have one minute.
Amir, In actual fact, I'm happy kamar from the NPP communicator kamar wada ka ya kayi turanci ko ba ka yi, it's not ba dole bane
Na'am.
Kariya kakai, kakai kariya o.
ba dole bane mutum Ya yi turanci ba.
I gave you the time to justify that.
Ka te under NPP, so that's coming from NPP communicator. Apart from that, I mean, in actual fact, kowa ya san this is public knowledge, NPP invisible forces, the Delta Forces, sun je daga court ma suka kori judge nan mace tana da ciki. That's how violence NPP and their hoodlums can be. So Ghanaians,
But I talk about the issue of vigilante groups now, both of you duka, the NDC and the NPP.
He has forgotten they went to regional office.
I mean, you know, my one minute.
Okay.
So in actual fact, Amir, ko ya san cewa kaman Dr. Alhaji Mahmud Bawumia Yanzu an kure ke bari kama bar shi ma ya zo ya yi president, and the kai as a vice president.
Na'am.
Yau ma Jami ta faɗi kamar Aliyu Mahama ya transform
Tamale.
Tamale Northern Region. Haruna ma ya yabe shi. Bas Ali Jamila ta manta kamar Aliyu Mahama shi ma vice president, ba president bane o. So shi Mahmud
Is he from NDC?
Na'am.
Shi Mahmudu ne zama vice president, me yayi ma Northern Region?
All Thank you so
Sai ya musu kariya kawai.
Ina fa Wai kaman NPP is full of hoodlums.
much. Yes, Hajiya, one minute.
I want to know. I want to tell him kaman ba, when it comes to vigilantism, they are the number one.
Hajiya, all of you.
I know we are part, but they are number. They are in. They went and they are known for troublemaking. They have the tanks. The NDCs, they forgotten of the Azoka boys. When they went for Congress at Kumasi, Koforidua, sorry, they went and beat up Madam Essien. Then they beat up.
An je an buga judge.
They went. I'm coming. I'm coming. I'm coming. Let me land. And they also They went and vandalized their Kumasi regional office and killed one person.
Vigilante muka ce za mu ga
One person is dead. One person is dead. Ka kashe mutum.
Ku duka ku Na'am.
Compare mu da ku. Kun fi da rai o. Kun fi da rai daga Kumasi.
Kun rayu ko ne
Da kuka fi da rai Kumasi, kuka ce ku naku yayi. Kuma ku lokacin kun nan.
Kuna kan power, kun kama.
Gwamnati ku bai yayi wani abu ya discipline yaran nan ba.
Hey.
At least namu an lock su. Mai gari ya bar an lock su.
All right,
Wani mai gari?
A show deterrent to the others.
Wani mai gari?
So when it comes to the, we are better than you.
Jack. Jack.
Okay, so
We are very law abiding.
The studio, kowane lokaci on Tuesdays like this, it's become heated because yes, December 7th, it's going to be interesting, inshallah. Alhaji Jibril Maestro, Communication Officer, Ayawaso North. Alhaji, mun gode sosai. In ka je kuma muna gaida Honorable Yusuf Jaja da kuma matansa Hajiya Farida Jaja. And then Hajiya Jamila, muna gaida wato Bawumia ya zo Madina. Muna gaida Bawumia. Muna gaida kuma Honorable Robert Lamptey Okum Konko. Yes. For so su ban yan baki saƙon shi don kin san shi yana NDC. Sako abin so. Yankuri, yankuri, yankuri. Masu kallo, za mu je mu kawo muku sports. Salamu alaikum.
Mama Africa, eh. Yaro, yara, wonso, wonso, yara. Yaro, yara, wonso, wonjini babio, yara. Yaro, yara.